Wannan yana magana cewa wannan nassi ne akan cewa mai yin sallar magariba ya bi mai yin sallar isha kuma ya riga shi sallama. Nassoshi ne na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayyukan sahabbai da tabi'ai, suna nan zankame a cikin littafin Al-Muhalla ta Ibn Hazmin, a cikin mujalladi na 2, juz'i na 3, shafi na 225, a tahqiqin Ahmad Shakir. Za ka karanta kusan shafi 30 ya ce yana bayyana dalilan da maganganu. Shine na zo sallah ne ta magariba, ashe na makara har an yi magariba, har an jira, har yanzu gashi an shiga isha. To a cikin shari'a, yadda shari'a Annabi ta nuna shine sai kai me? Sai ka ainihin wato kabbarta sallar ka ta magariba, kana bin su, amma su isha suke yi. To dalilinka da kake tambaya, to yaya za a yi shi ya yi sallama daga raka'a uku, liman bai yi sallama ba? Saboda iya abin dama da ya niyyata kenan, ya niyyaci uku din ne. Da aka kai uku din kuma ya kammala, sai sallama, sai ya fita ya ba su wuri, su kuma ainihin sai su ci gaba da sallar isha. To lokacin da suka ci gaba da sallar isha, shi kuma sai miƙe, sai ya bi wannan raka'a ɗaya ta isha. Kaga ya samu magariba cikakkiya, ya samu isha kuma raka'a farko. Sa'an nan sai in suka yi sallama, sai tashi ya ci ko raka'o'i guda uku din. Ta iya yiwuwa ka ce a yo da yayi haka ya koma gefe mana, ya ainihin yi sallar shi ta magariba, sannan ya zo ya marmaza ya bi sallar ainihin isha. Yin haka ya saba mu shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce idza uqimatis sala fala salata illa al maktuba. In aka tada sallah, to babu wata sallah kuma sai ainihin wato ita wannan sallah ta farilla wadda ainihin ake yi. Don haka ka ji bayani insha Allah. Karanta littafin Almuhalla inda na faɗi, ka karanta ainihin wato littafin Ikhtiyaratul Ilmiya ta Ibnu Taymiyya, karanta Fiqh Sunna mujalladi na farko da littafin Subulus Salam, duk zaka samu waɗannan bayanai insha Allah.